Halatta sayarwa ba, saboda corruption ne, kuma Allah ya haramta corruption. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Amma wanda aka riƙe masa wani haƙƙinsa, ko ma wanne ne, admission ne ko appointment ne ko biya ne, bayan ka yi aiki sai aka hana ka, aka ce sai ka biya wani abu, to asalin dokar shine ba za a bayar ba. Amma fa inna ma ithmuhu ala alladhina yubaddiluna, laifin yana kan wanda ya canza dokar. Ba kai ka canza ba ai, aka saka dole aka ce sai ka bayar. In baka ba, ba za a baka ba, tunda haƙƙinka ne a matsayinka na ɗan ƙasa sai ka bayar. Kana yi kana ƙi, ka ce Allah ya isa, to lalle Allah sai ya isa. Shi kuma wanda ya karɓa shine tsinuwa take kansa. Na.
Wannan ya ce, malam, shin ya halatta a karɓi kyautar mutumin da aka san cewa ba shi da wata hanyar samun kuɗi sai ta haram?
Wai mai hukuncin karɓar kyauta a wurin mutum mai cin haram? Ya halatta karɓar kyauta a wurin mai cin haram. Haram ɗin mutum ya shafe shi shi kaɗai ne, bai shafi wani ba, saboda Allah ya ce la taziru waziratun wizra ukhra. Don haka ya halatta matar mai samun kuɗin haram ta ci gaba da cin abincinta, ta ci shi hani'an mari'a. Ya halatta babanka idan ɓarawo ne ko na gwamnati yana yi, ya saya maka mota, ka hau abunka ka more, shi zai je ba da amsan tambayar. Ato, ai wasu daga cikin ku iyayensu barayi ne, bara ku yi musu wa'azi ba, sai dai kawai kuna so ku more. To kana so ka ga babanka a wuta ne. To kuma iyayenku da yake su ma ba wayo ba ne da su, ta ya za ka yi ka zo ka ci da yaronka da haram kawai saboda kana so ya ji daɗi, kai kuma ka je ka shiga wuta? A wannan rashin hankali ne. Gara ka bar iyalanka su zama starved in sai ka ba su haram, wallahi. Don haka duk wanda babansa ya kawo abu, ka ci abinka, wallahi mai daɗin haɗiya, ba abin da ya dame ka. Amma kai masa nasiha, in ya ƙi ji kuma ba zai ƙi gani ba. Wanda irin wayannan mutanen, so asali dai haram yana tsayawa akan mai shi ne. In mutum ya baka kuɗi, baka cewa ina ka samu. Amma idan ita dukiya kala biyu ne ai, kun gane? Malun hurrima bi ainihi, malun hurrima bi nau'ihi. Dukiyar da aka haramta shi ta hanyar aininsa, kana gani yayi ƙwace sai ya baka, haramun ne wannan, ai haramun ne bi ainihi. Ko ya ɗauke kayan haram ya miƙa maka, wannan haramun ne bi aini. Amma nau'ihi, nau'in sana'ar ne haram. Kai kuma yanzu wannan kuɗin da ya baka, baka sani shine na haram ɗin ko ba shi ba, ka ce abinka, ba shine na haram ɗin ba a wurinka. Kun fahimta? Na'am.
Na'am, malam, wannan ya ce yana neman shawararka akan me ya kamata ya fi baiwa muhimmanci wurin zaɓar matar aure. Saboda gaskiya wallahi kyakkyawar mace tana ɗauke min ido.
Wannan ya saurari karatun da muka yi a Jos mana. Menene ma sunan karatun nan?
Wace ce uwar 'ya'ya?
Wace ce uwar 'ya'yanka? Wannan ya kamata ka saurara. Ai wai na tambaya a ga masa gaskiya shi wace irin mata ya kamata ya zaɓa a aure. Shi fa gaskiya shi yana son kyakkyawa. To malam ɗin ma yana son kyakkyawa. Ai matan manzon Allah su salama dukkan su kyawawa ne. Ai ba ce maka kar ka auri kyakkyawa saboda an ce ka auri mai addini ba. Wa ga maka cewa masu addini ba su da kyau? Su ne ma kyawawan da yake baka harka addini ne yasa baka ganin kyawawa. Amma akwai kyawawa da yawa sosai ma, wallahi akwai su. Shi yasa irin ka wanda kyau ya dame ka ɗin nan, ga yadda ake yi in ka zo neman mata. Idan ka zo ka dubi irin wadda kake so, irin wadda ta maka kyau, ka fara duba kyau ɗin tukun, ka gani ya maka, idhab fanzur ilaiha, ka duba up and down. Idan ka ga ta gama maka irin yadda kake so, sai ka ce to ina ciki, amma kar ka yi alkawari. Sai ka koma sai ka yi binciken addini. Nan ne addini, in ka zo bincike sai ka yi bincike tsakaninka da Allah.
Tana da addini? In tana da shi, shikenan, nurun ala nur, sai ka auri kayanka. Idan ka samu bata da addini, sai ka watsi da ita. Akwai ta kyakkyawan ma, sai ka je next. Kuna fahimta? Sai a sake ɗauko next candidate, a yi scanning a ga kyau yayi, sai ka fara duba addini har ka samu mai kyau kuma mai mene, mai addini. Kar ka fara duba addini first, sai ka fara duba kyau. Domin idan ka fara duba addini sai ka ga taci, sai ka zo duba up and down din, sai ka ga bai maka ba, sai ka barta. To ka bar wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam candidate ɗinsa, shi kuma ya ce alaika bi zati din, in ka ga mai addini kar ka barta. Kai kuma ka zo ka ga bata maka ba a scanning a addini kuma ta ci, sai ka barta. To kar ka je Allah ya jarrabe ka. Kuna fahimta? Amma idan ka fara duba kyau, sai ka zo ka samu bata ci ba, sai ka jefar da ita. Dama kyau candidate ɗin waye? Naka. Sai ka jefar da naka, sai ka ce bari a nemo na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuna fahimta? Sai zama naka ne farko tukun, na manzan Allah sai kuma shine determining na ƙarshe. Sai zama daga nashi an gama, kai naka kyau ka gama, sai ka ce to jira ni, sai ka dubi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine addini. Idan ya cika sai ka auro ta. Idan ta faɗi a nan, sai ka ce to kin faɗi a jarabawar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da kin cinawa kuma kin faɗi. Amma in ka fara duba addini, sai zama daga manzan Allah sai sama ka fara ka da ita, kaga ba a zo kaga a naka ka gabatar da ra'ayinka ka bar na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun bayyana wannan da kyau? Don haka kyau ake fara dubawa kafin me, idan kana son kyakkyawa kenan. Na'am.
Wannan ya ce malam yana amfani da sabulu medicated don magance kuraje a fuskansa da sauransu, to amma bayan ya fara amfani da wannan fuskansa yakan ɗan yi haske.
Wai ce na amfani da sabulun da yake sawa don maganin kuraje, sai fuskansa yake haske. Ya je ya samu likita mana, sai ya ga masa wani irin sabulu ya kamata ya amfani da shi. Wannan hasken da ya ba shine laifi ba. Laifin shine ka ɗauki sabulun da yake medicated ne ka je ka fara sawa a jikinka ba tare ka samu likitan fata shi ya ce maka wannan ne ya dace ba, za ka je ka iya cutar da kanka. Kuna fahimta? Mu je gaba.
Na'am, wannan ya ce ya halatta ka yi wa mutum ƙarya don kana so ka hana shi aikata wani mummunan aiki da yake aikatawa?
Kamar yaya?
Kamar ka ce ka yi mummunan mafarki a kansa don ka san an yi masa wa'azi a kan aikinsa mai muni ya ƙi daina.
Ban sani ba. Eh, ban sani ba. Je kana gaba. Ko faɗi tambayar ne? Abinda tambayar ya ce shine zaka iya ƙarya wa mutum don ka masa nasiha? Kamar ka zo ka ce masa na yi mummunan mafarki a kanka saboda yana wani laifi, sai ka zo ka faɗa don ya daina laifin. Abin da ya sa na ce ban sani ba, hadisin da na sani wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Ummu Salama da ya ce ya halatta a yi ƙarya guda uku, ba wannan a ciki. Ya ce ya halatta ka yi ƙarya don ka yi sulhu tsakanin mutum biyu. Ya ce ya halatta ka yi ƙarya don nuna ɗaukaka darajar addinin musulunci. Kamar ka gaya wa abokan gaba musulmi suna da abu kaza saboda su ji tsoron musulunci ko da ba sa da shi. Sannan ya halatta miji yawa matarsa ƙarya. Akwai wannan a ciki? To shi yasa ni ban sani ban, akwai wanda ya sani sai ya bashi amsa. Na'am. Sannan kuma duk nasihar da za ka yi, akwai abin da za ka iya na gaskiya wanda ba dole sai ka yi ƙaryan ba. Kuna fahimta ta? Ai wa'annan duka da kajin nan kusan ya zama necessary ne sai an yi shi. Wannan din, is it necessary? In za ka yi nasiha, fa zakir inna ma anta mudhakkir lasta alaihim bi musaitir. Za ka iya sa shi dole ne don ka gaya masa wannan dole shi zai sa shi ya daina? Ka ce masa wane ka ji tsoron Allah, wannan laifin da kake yi is liable to za a iya maka kaza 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 kaza. Shikenan ka gaya masa, ba ka ce masa kai mafarki ba. Kana iya ce kai mafarki, ya ce go to hell, mafarkinka na mene? Amma ka gaya masa gaskiya, ka ce masa aya, hadisi kaza, malam wane na ji an ce kaza, kai masa nasiha, ka faɗa masa gaskiya, ba sai ka haɗa da ƙarya ba. Amma batun ya halatta ko bai halatta ba, har yanzu ina na kan ban sani ba. Na'am.
Wannan kuma ya ce ya yi rantsuwa ne akan ba zai sake yin wani abu ba, sai ya yi.
Ya ce to shin kafara ya hau kansa?
Wancan hadisin da na ce Ummu Salama, ina nufi hadisin Hafsa ne a cikin Sahihu Muslim. Na.
Shin kafara ya hau kansa?
Yayi mene?
Ya yi rantsuwa ne akan ba zai sake yi wa wata magana ba, kuma ya zo ya yi magana.
Duk wanda ya rantsuwa akan ba zai wani abu daga baya sai ya kafara ai.
Kuma ya zai yi kafara?
Sai mutum ya yi kafara. Fa kafaratu it'amu asharati masakin, ya ci da miskinai 10. Aw kiswatum, ko ya tufatar da su. Aw tahriru raqaba, ko ya yanta bawa. Fa man lam yajid, wanda bai da duk wannan, shi ma yana nema in ya samu a bashi. Fa siyamu thalathati ayyam, sai azumi kwana 3. A kirar Abdullahi dan Mas'ud mutatabi'at, ya zama a jere. Wannan shine masabar Imam Ahmad ibn Hanbal. Kun fahimta? Sai mutum ya azumi guda 3 a jere, shikenan. Sai ya mata magana in ya halatta ya mata kenan. Ci gaba. An gama tambayoyi? To Allah ya ba mu alheri. To na gani anan za mu tsaya, sai idan Allah ya kai mu darasi na gaba. Na so da tsarin da za mu riƙa yi shine kowane sati dai Allah sa ina nan muka yi huɗuba, to sai zama tunda huɗubar da Hausa muke yi, sai zama ɗan bayani akan huɗubar in ya zo sai mu yi shi kuma da Turanci a madadin waɗanda kullum suke cewa ba a fassara huɗuba. Ni ina ƙara baku haƙuri waɗanda suke da wannan matsalar. Ni ina da matsala ne akan in yi yare biyu a lokaci ɗaya. Shi kansa Hausan in kana ji na sosai zaka ji in nayi Larabcin yana da ɗan bambanci da Hausan. Saboda ni in faɗi abu in maimaita yana ban wahala ƙwarai da gaske. Shi yasa in na karanta da Larabci na zo yin Hausa kuma sai in kakkara abubuwan da da ban faɗa ba a Larabcin. To in na ce zan yi da Turanci kuma zan sake fita ne, kuma lokaci zai ƙure. Ina fata an fahimta. Sannan 'yan mutanen da ba sa jin Hausan nan mutum nawa ne? Shi yasa bana gani zan iya riƙe mutane 1000 saboda mutum uku huɗu da su ba sa jin Hausa. To amma nan in aka zo da yake na ɗalibai, wancan na kowa da kowa ne, shi yasa nake yi da Hausa. Amma wannan tun da yawanci ku ɗalibai ne, shi yasa nake ɗan yin wannan. Waɗanda ba sa jin Hausa za su iya shiga ciki, wanda kuma suke jin Hausa ma dama kuma suna jin Turanci. To sai mu yi wannan ɗan na minti 30, sannan sai in ba ku dama sai mu yi tambayoyi. Na fata ya muku a haka ko? To yau na tambaya na ce a gaya mun huɗubar da Amir ya yi, har yanzu ba a gaya mun ba. Da akai zan yi magana. Akan me kai huɗuba yau? Ɗaya bai tsammani daga ramar Allah. To an zo wani sati ka zo ka hau ka musu da Turanci. So ko kuma mu yi haka ko kuma in ci gaba da irin wannan tsarin. Ina so a yi ta ɗaukan wannan maudu'i na gyaran zuciya da gyaran hali. Kuna ganewa? Kullum in muka zauna za mu ɗauki topic ɗaya da ya kamata musulmi ya kula da shi na gyaran ɗabi'u. Tunda yana daga cikin abin da muke buƙata yanzu a rayuwa. Mutum ya zama mutumin kirki, ya zama zuciyarsa tana da kyau, yana da kyakkyawan tarbiyya, yana da nagarta ta addini. Ba kawai kullum a ta karantar da fiqihu ba da aƙida, amma ba a karantar da akhlaq ba. To wannan shi yasa kullum in muka zo sai mu ɗauki guda ɗaya haka haka har Allah ya sa mu ga abin da muka yi. To Allah ya sa mu dace. A'a liman, kar ka buɗe wannan ƙofa. In muka gama ka ɗan yi haka, haɗa ka yi ka ɗan yi mu. In ba ka mun muka fara yanzu wani ba zai ce zai yi. A sati mai zuwa idan Allah ya kai mu, a ba mana sai Allah ya kai mu sati na gabansa in Allah ya so. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.